Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel din, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel din, ka ɗauke ka yi mana subscribing ga wannan channel din, sannan ka danna alaman kararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su baku alama, gashi mun sa sabon video, kun ga, sai ku kalla. A yau insha Allah zan nuna muku hanya mafi sauƙi da za ku rage TikTok account ɗinku ko kuma TikTok ɗinku ya daina shan muku data sosai. Mutane suna ta magana, wannan ta yi tambaya wai ni sai na sa data 1000 MB kullum kullum, sai sharp sharp sai naga ya kare. Na ga sai abin yake ne, kullum MTN ɗin nan sun lalace ko menene, kaza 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 kaza, suna shanye yawa mutane data. A'a, ba su suka lalace ba, TikTok ɗinka ne ya lalace. To saboda haka a yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku rage wa TikTok ɗinku shan data. Akwai abin da TikTok suka fito da shi, wato data saver. Yanzu zan shiga cikin video ɗin saboda ku ga yadda abin yake. Ga TikTok ɗina zan shiga. After na shiga TikTok account ɗina, bayan ka shiga TikTok page ɗinka, kun ga ya fito muku da abubuwa daban-daban. Ga malam na yana wa'azi, ga sunan. To bayan ka shigo wannan page ɗin naka, sai ka je inda aka ce, wato za ku ga inda aka sa profile a ƙasa kenan, nan gefen damanka kenan, profile ɗinka, sai ka danna shi. After ka danna kan profile ɗinka, wannan video ɗin, wannan shine page nawa. Duk wanda yake so ya yi following ɗinmu saboda ya samu wasu videos irin wa'innan da kuma wa'azuka da sauransu, duk muna sawa, sai ka yi following ɗina @AJYMedia. Sannan akwai ɗayan page namu na duk masu son agoguna da sauransu, za ka iya following a @AJYWristCollection, @AJYWrist. Kana yin zaka gani, kana searching zaka gani. Ina fatan ka san yadda ake searching. To yanzu kafin nan za mu shiga, za ku je wajen da aka sa alaman layin nan guda uku, three lines ɗin a gefen daman ka, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai fito maka da wajen nan, za ka ga inda aka sa abubuwa daban-daban a nan kenan. Bayan ka zo ka sai ka je can ƙasa ƙasa, ka yi scrolling har ƙasa. Kun gani, idan kana ta scrolling ko muna ta scrolling. To bayan ka yi scrolling har ƙasa, za ka ga inda aka sa data saver, gashi nan anan, sai ka danna shi. After ka danna shi, sai ka yi on ɗin shi. To kana danna, kun ga idan kuka karanta za ku ga sun sa "data will be reduced", za a yi reducing in cellular data ɗinka usage, data, amfani da datan ka zai zama ya zama ya yi karanci, zai zama yana ba zai dinga shinye maka data ne anyhow ba. To saboda haka wannan shine yadda zaka rage wa TikTok account ɗinka shan data. Sai ka yi on ɗin shi idan naka ba on bane. Idan kuma naka on ne, sai ka bar shi on, shikenan. Ina fatan wannan bidiyon ya burge ku. Saboda haka ku yi mana liking ga wannan bidiyo saboda YouTube su ba dama yan uwa su ma su kalla muna. Sannan ku yi sharing wannan link din namu, ku yi sharing wannan bidiyo saboda yan uwa suna fama da wannan matsalar su ma su amfana. Muna godiya, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.